رمضان جئت إلينا تحلو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا، سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحلو سماك علينا.
الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Laraba 3 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 8 ko? 8 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan masallaci na Sahaba da ke Kundila a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Wannan makaranta ta Ƙur'ani mukan haɗu da 'yan uwa domin ƙara ma junanmu ilimi akan wannan littafi mai faɗi, zancen Allah wanda yake shakundum, kowa sai dai ya taɓa abin da zai taɓa. Muna roƙon Allah ya datar da mu.
Amin.
In ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nisa'i. Jiya mun tsaya kan aya ta 162, a yau za mu ɗora kan aya ta 163. Allah rahma mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Na'am.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان. وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. وكلم الله موسى تكليما.
Na'am.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Na'am.
وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin. Lallai mun yi wahayi zuwa gare ka, ana nufin a nan kai tsaye kafin da mirin ne udu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai mun yi wahayi zuwa gare ka, Allah ke gaya ma manzonsa, kama auhayna ila Nuhin, kama yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuh alaihi salam, wan nabiyina min ba'di, da annabawan da suka zo bayansa. Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub.
Haka nan muka yi wahayi zuwa ga Ibrahim da Ismail, wanda yake ɗa ne ga shi Ibrahim ɗin, wa Ishaqa, shi ma ɗa ne ga Ibrahim, wa Yaqub, mun yi wahayi zuwa ga Yaqub, shi ma ɗa ne shi kuma ga Ishaqa, wal asbaɗi, mun yi wahayi zuwa ga 'ya'yan Yaqubu kenan, daga cikinsa akwai Yusuf. Shi yasa ake ce masa babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba. Shi annabin Allah, shi karan kanshi babba kenan. Sannan babansa ma haka annabin Allah, kakansa haka nan, kakansa na sama. Wannan haka Allah ke baiwarsa ga ciki, wato daga bayansa. Allah ya ce wa Isa, mun yi wahayi zuwa ga Isa, wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Duk wannan annabawa ne na Allah. Allah yake gaya ma manzo ya yi wahayi gare shi kamar yadda ya ga waɗannan. Wa atayna Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dawuda, mun bashi zabura. A afwan, Annabi Dawuda lallai shine mun bashi zabura. Annabi Dawuda shine wato mahaifi ga Sulaiman kenan ko? Wa rusulan, haka nan da wasu manzannin, qad qasasnahum alayka min qabl, wanda mun baka labarin su, mun kasanta maka kisoshin su, wato min qablu, gabanin abin da ake gaya ma annabi kina a nan. Wa rusulan lam naqasusum alai, da kuma wasu manzannin wanda ba mu baka labarin su ba, saboda Allah shi kaɗai ya san yawan annabawansa. Kun gane da kyau. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Musa magana ta musamman. Rusulan mubashirin wa munzirin, manzanni ne da Allah ya aiko, mubashirin, suna masu bushara ga wanda ya bi Allah ya bi manzansa, to ana masa bushara aljanna na jiran shi. Wa munzirina, haka nan masu gargaɗi ne ga wanda ya fanɗare ma Allah ya ƙi bin manzan da aka turo masa, shi ma wuta na nan tana jiran shi. Allah ya tsare mu. Li Allah ya kuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, domin kada wata hujja ta kasance ga mutane bayan aiko musu manzanni, su ce ai su abin da suke yi dan ba aiko musu da manzo ba ne. To an aiko da manzannin daban-daban. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah ya kasance mabuwayi ne ga garbadau, hakiman, ko mai hikima ne a cikin aikinsa. Wannan aya muka duba ana gaya mana wasu daga cikin manzanni da Allah ya aiko sunayensu. Annabawa wanda sunansu ya zo cikin Ƙur'ani guda 25 ne, wanda yana da kyau duk ɗan musulmi ya san su. Idan har za ka haddace sunayen 'yan ƙwallo shahararru na duniya, ya kamata kuma ka haddace sunayen annabawa da sunansu ya zo cikin Alƙur'ani. Tunda Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqasusum alayk. To wanda aka kasanta din ya kamata a ce ka san su. Ibn Kasir ya jero mana su, su ne daga Adam, sannan akwai Idris, Nuh, wa Hud, wa Salih, wa Ibrahim, wa Lutu, wa Isma'il, wa Ishaqa, wa Yaqub, wa Yusufa, wa Ayyuba, wa Shu'aibu, wa Musa, wa Haruna, wa Yunus, wa Dawud, wa Sulaiman, wa Ilyas, wa Yasa, wa Zakariya, wa Yahya, wa Isa. Wa kadha dhul kifl inda kathir min al-mufassirin, wa sayyiduhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To a waɗannan da yawa kila ka san sunansu kuma ka riƙe su. Sauran wanda suke baƙi-baƙin kamar Zulkifili, wal Yasa da iri-irinsu, su za ka yi ƙoƙari ka sani. In an tambaye ka, za ka ga ɗalibai ana koya masu abin da ake kira wato arkanul iman guda shida, daga ciki shine imani da manzanni. A koya masu kuma a tambaye su su kawo sunayen manzanni 25, amma sai ga ɗalibi ya kasa kawowa saboda ƙwaƙwalwar ta cika da wasu abubuwa can wanda ba su dace ba. To gaskiya ƙalubale ne ga duk 'ya'yan musulmi a ce ba su san sunayen manzanni da ambatansu zuciyar Ƙur'ani ba. In dai kana karanta Ƙur'ani kai sauka, to za ka riƙe su a kanka. Shi yasa maganin wannan, saka Ƙur'ani a gaban ka, ɗan uwa. Allah ka sa mu dace. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. To a nan wurin za mu ga Allah ya ce mun yi wahayi zuwa gare ka, sannan muka yi wahayi zuwa ga Nuhu. Nuhu shin shine manzo na farko ko kuwa? Za ka ga wasu a tafsirai ana kawo a ce Idris shine ainihin Wato manzo wanda bayan wato ainihin Adamu sai Idris. Wannan kuskure ne. Malamai masu bin dukka na bin duk abubuwan da suke muhaƙiƙuna sun ce ai yadda tsarin ya zo kenan, bayan Annabi Adam to sai Annabi Nuhu, domin shi ne Allah Maɗaukaki ya aiko shi bayan an fara bautar wani Allah. Da can mutane Allah kaɗai suke bauta mawa har zamanin Annabi Nuhu, lokacin da aka riƙi Yagusa da Ya'uka da Nasar, aka riƙe su ababen bauta, sai Allah ya aiko Annabi Nuhu a matsayin manzo don ya hana wannan shirkan da ake yi. To shine farkon manzanni, kuma sai wanda suka zo bayansa, kamar yadda Allah ya ce a nan, ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbadi. Al asbad su ne nan jikoki, ƴaƴa kenan na Annabi Yaqub, wanda suke da annabawa da yawa a cikinsu. A wajen faɗin sunansu, a matsayinka na musulmi, in ka sa ma ɗanka suna, kamata ya ka riƙa faɗin shi daidai, kar ka hausantar da shi ko? Za ka ji sunayen ana hausantar da su ko? Ishaq, kaga ha da ha'un ne. Wani abokinmu da muke karatu sunan shi Ishaq, ya ce kar ka faɗi ba ka yi makafin ɗin nan kalkala ba, sai ka ce Ishaqa. In ba ka faɗa mai haka ba, ka yi kuskure. To haka kaga Isa da ainun ne, Isa, amma sai Bahaushe ya ce Isa kawai, ya mai da shi hamza ko? Ayyub, ya'un ɗin tana da shadda, wa Ayyuba. Eh, sannan wa Yunusa, wannan daidai ne, wa Harun shi ma, wa Sulaiman, kaga duk daidai ake faɗi, da Dawuda ko? Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk. Wasu manzannin mun baka labarin su, wasu ba mu baka ba. Shi yasa da hadisan da suka zo suna bayanin adadin manzanni da annabawa ba su inganta ba. Ibn Kasir ya kawo su a nan, amma dukkan su an ce da'ifan hadisai ne. A ce maka yawan annabawa ko yawan manzanni su wajen 100,000 da wani abu ne, sannan a cikinsu kuma su manzanni a cikin annabawa su 300 ne. Duk hadisan ba su inganta ba, saboda Allah cewa ya da wasu ba mu kasanta maka su ba. To kaga sai mu tsaya nan kenan ko? Eh, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat. To saboda haka shishigi ne shi kullum, abin da Allah ya ce to ka tsaya iya nan wurin. Wasu an ba mu labarin su da sunan su, wasu kuma ba a ba mu ba. To jumlatan sai mu imani da su. An gane da kyau. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce ya yi magana da Musa magana ta musamman, shi yasa ake kiran shi Kalimur Rahman. Eh, wanda Allah ya yi magana da shi babu wani tafinta, kai tsaye kenan. Kun ga wannan shi ma haka yake, ba masu inkarin wannan sai masu sako hankali cikin fahimtar su. Allah ya ce ya yi magana da Musa, ka yadda ya yi magana da shi. Ya magana take Allah shi ya sani. Yadda Ƙur'ani yake zancen Allah ne, zancensa ne, ka yadda. An fahimta da kyau. Rusulan mubashirin wa munzirin, su waɗannan manzanni sunan zo ne su zama masu bushara da gargaɗi. Wanda ya daidai su faɗi ga makomarsa, wanda ya fanɗare ga makomarsa. Li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, dan kada mutane su ce suna da wata hujja bayan manzanni gobe kiyama kenan, su ce ai su abin da suka yi sun yi ne saboda ba su san wannan abin laifi ba ne, ba a sami wanda ya gaya masu ba. To sai Allah ya aiko da wato ainihin aka aiko mana da manzanni. A wata aya can Allah Maɗaukaki yake cewa cikin Suratu Ɗaha, walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Wannan aya kun ga abin da Allah ya ce kina, walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli, da mun halaka su da wata azaba gabanin aika musu da saƙo na kasi kaza su yi kaza, da mun aika musu da azabar kafin gargaɗi ya je masu, laƙalu, da sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ina ma ka turo mana da manzo, wa nattabi'a ayatika min qabl, sai mu bi ayoyinka gabanin wannan abin yau da ya same mu. Saboda haka an nadhilla wa nakhza, yau gashi za mu wulaƙanta mu taɓe. To kaga wannan maganar Ba wanda zai faɗe ta. Duk wanda kaga an mashi abin da aka yi mashi, an mashi ne a bisa dalilin laifinsa. Duk abin da aka yi ma bawa, to bayan saƙo ya zo masa ne an yanke masa hamzari. Saboda me? Ba za a azabtar da bawa ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu zama masu yin azaba ba sai mun aika da manzanni. Sai an aika da mai bayani, ga shiriya, ga gaskiya, ga hanyar gaskiyar, ga taɓata, ga yadda ɓata take. Sannan kai kuma sai ka zaɓi na zaɓi. In ka zaɓi shiriya ka dace, Allah ya sa mu dace. Wanda ya zaɓi ɓata shi kuma ya san makomar shi, Allah ya tsare mu. A wata ayar ma haka Allah Maɗaukaki ya ce cikin Suratul Qasasi, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan wa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Wato walaula an tusibahum musibatun, ina ma lokacin da wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, da ababen da hannuwansu suka aikata suka jawo. Duk abin da kun san musiba tana zuwa ne da sababin laifi. Abin da hannu ya aikata, an fi faɗin hannu, ba hannu ne kaɗai ke laifi ba. Ƙafa tana yi, ido na yi, baki na yi, harshe na yi, duk waɗannan gaɓɓai suna laifi, amma akan faɗi hannu saboda shi ne kan gaba, shi ke rubutawa, shi ke ɗauka, shi ke tsarawa. Sai a ce bima qaddamat aidihim, da sababin laifin abin da hannayensu suka gabatar na laifi. Saboda haka aka waccan musiba ta same su. Kamar yanzu abin da ke samun al'umma galibi da abin da hannaye suke jawowa ne. Ana ta saɓan Allah, zukata sun kangare, ‘ya'ya ba su biyayya ga mahaifansu, babu girmama na gaba, babu ganin girman babba, kowa ya zama shugaban kan shi ne, ba birni ba ƙauye, ba jeji ba birni. To ya za mu zauna lafiya? Kowa ya bushi iska sai ya ɗau makami, shi ma ya je ya zama kuɗi yake so yi lokaci guda. To ya za a zauna lafiya? Saboda haka abin da hannaye ne ke jawowa musiba take aukuwa. Sai Allah ya ce fa yaqulu rabbana, sai su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ina ma ka aiko mana da wani manzo, fa nattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin muminai. Wannan kullum mu fahimta da kyau, duk abin da kaga Allah ya saukar, baya saukar da shi sai da wani sababi. Haka kawai Allah bai ma bayansa azaba, dan shi Allah rahamar shi ta rinjaye azabar shi. Rahamar shi kullum ta wato ta ninninka wani abu da zai banda rahamar shi da makwalwa ɗaya ba za mu sha ta ruwa ba. To shi yasa kenan Allah ya aiko mana manzanni dan kada wani gobe ya bushi iska ya ce ai shi abin da aka yi mashi bisa zalunci ne. A an riga an aiko manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah Maɗaukaki ya kasance azizan, mai shi mai iko ne, iko na zartarwa shine aziz, gagara ba ɗau kenan. Duk abin da yasa zai yi zai yi, ba zai gagarai ba, kuma ba mai hana shi, Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisi wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ahada aghyara min Allah, min ajli dhalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma baɗan. Babu wanda ya fi Allah kishi, shi ya sa ma ya haramta fawahish, abubuwa na alfasha, ma zahara minha wa ma baɗan, wanda suka bayyana da na ɓoye duk Allah ya haramta su. Yau ko kun ga zahara alfasadu fil barri wal bahr, ko ina fasadi ya bayyana a fili da cikin teku da wajen teku, saboda me? Abin da mutane suke aikatawa. To Allah baya son, ya fi kowa kishi, baya son a saba mashi, shi yasa ya haramta mana abubuwa na alfasha. Wala ahadun ahabba ilaihi almadaha min Allah, ba wanda ya fi Allah son yabo, shi yasa yake yabon kansa da kansa, min ajil zalika madaha nafsa. Wala ahadun ahabba ilaihi al'udhra min Allah, babu wanda ya fi Allah ba da uzuri, ya fi son uzuri. Allah ya yi uzuri na yanke mana hamzari, shi yasa ya aiko mana da manzo. Yau duk wanda ka ga ya ɓata, shi ya kai kanshi cikin ɓata. Shi yasa Annabi ya ce duka al'ummarsa za su shiga aljanna, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulallah, wa zai kiya manzon Allah?
Ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba man kuma ya ki shiga aljanna. To yau nawa ne suke bin manzo, suke tsaya kan sunnarsa, suka tsaya kan abin da ya zo da shi da sahabbansa, kuma suna da aure musulunci? Shi yasa Allah ya fi kowa son uzuri, shi yasa yake ba da uzuri. Min ajli zalika ba'atha nabiyina mubashirin wa munzirin. Shi yasa ya aiko da manzanni su zama masu bishara, a nuna maka aljanna kamar kana ganinta, sai dai ganin ne ba ka yi, amma ni'imominta duk an wasafa maka su. Ka ji can an faɗi can an faɗi can, da yake tun da muka faro magana Yahudu muke ta yi, amma baya ai mun yi magana aljanna da yawa ko da yadda take da ni'imominta, ko ba ba? To kaga haka shi Qur'ani yake, a taɓa can ne a taɓa can. Tunda muka faro dai za ku ji ana magana Yahudu, amma duk da haka za a faɗi kuma muminai, a faɗi abin da aka sakan kamu, sai dai a dunkule. Dama shi Qur'ani haka yake, wani bin a faɗa ma magana a dunkule a cure, wani bin kuma a faɗa maka ita filla filla. Wannan hadisi dai yana ƙara mana hujja ne akan cewa abin da duk kaga an mana to sai bayan gargaɗi ya zo mana. Allah mun gode, Allah ka ba mu ikon bin abin da aka sauka mana na gaskiya. Me Allah ya ce?
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilai, sai dai Allah ya shaida, yana shaidawa da abin da ya sauka zuwa gare ka. Anzalahu bi ilmi, ya saukar da shi da saninsa. Wal mala'ikatu yashhadun, su ma mala'iku suna shaidawa da abin da aka saukan maka. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida akan abin da ya saukan ma da manzansa. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗannan da suka kafirta kuma suke toshe wa ga wato suke toshe mutane ga barin hanyar Allah, qad dhallu dhalalan ba'ida, sun ɓata ɓata mai nisa. Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Lalle waɗannan da suka kafirta kuma suka yi zalunci, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah fa ba zai gafarta masu ba, wala liyahdiyahum tariqa, ko ba zai shirye da su zuwa hanya miƙaƙƙiya, hanya ta ƙwarai ba, illa ɗariƙa jahannama, sai dai ya shiryar da su zuwa hanya ta jahannama, khalidina fiha abada. Ita ko jahannama in sun shige ta za su dawwama ne a cikin ta har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, yin haka a wurin Allah abu ne mai sauƙi. To malaman tafsiri suka ce yayin da ya zama shi manzo ya zama mai shaida akan sauran manzanni da Allah ya aiko kakaf, annabi ne mai shaida akan manzannin, wato manzancin su sun isar. To shi kuma manzo babu wani a bayansa da zai zo wani manzan da zai shaida akan manzancinsa, sai Allah ya zama shi ne ya ɗau gabaran shaidan manzancin nasa. Ka dubi wani matsayi na musamman ga manzo. Sai Allah ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika, sai dai Allah ya shaida da abin da ya saukar a kanka. Idan Yahudu sun ƙi yarda da manzancinka da ƙur'anin da aka saukan ma, su ma Kiristoci sun ƙi shaidawa, sun ƙi imani da shi, to Allah ya shaida. Kowa ma ya zai ƙi shaidar, Allah ya shaida. Kai abin da ya aiko ka da shi na manzanci gaskiya ne, ya shaida da wannan. To idan Allah ya shaida kuma shaidawa ake nema? Ba wani manzo da zai zo a baya ya shaida akan manzancinsa, To sai Allah ya ɗauki gabarar shaidar. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika, anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da saninsa da iliminsa. Malaman tafsiri suka ce, me ake nufi da wannan? Wato Yahudawa suna ma Annabi hasada, me yasa manzancin ya zo kan shi, ba a saukar da manzan cikinsu ba, su Bani Isra'ila? To shine Allah ke cewa ya saukar da shi da saninsa, shi manzan ya ba, ba wai in suna ga kamar kuskure aka yi, to ba kuskure ba ne. Allah ya yi haka da sanin shi zai ba manzancin, kuma shi ya ba, duk abin da ya da sani ya yi. Kuna fahimta da kyau? Domin a ƙara cusa musu baƙin ciki, su masu ƙin yadda da manzancin manzo kenan. Allah ya saukar da manzanci da risala ga manzo, ya yi wannan bi ilmihi, da saninsa. Yana sane ya aika manzanci zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da san mai so da ƙin mai so. Saboda kun san hasadan min indi anfusihim suka ƙin imani da manzo ko? Har wa yau Allah ya ce wal mala'ikatu yashhaduna. Mala'iku ma sun shaida. Ku dubi dai matsayin mala'iku. To Allah ya ce su ma sun shaida da manzancin manzo. Shi yasa kullum idan gaskiya gaskiya ce, Allah ya tabbatar da ita, to ƙin wanda ya ƙi ta ba abin da ya dame ka da shi. Allah ya ɗaukaka manzansa, ya ɗaukaka al'ummarsa. Allah, mun gode ma da kai mu cikin wannan al'umma ta manzo, domin mu ma muna ɗarsar wannan ɗaukakar da wannan falala ɗin. Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama shaida, kafa billahi shahidan. Allah ya isa ya zama shine mai shaidan manzancin manzo. Allahu akbar. Innal ladhina kafaru, waɗannan da suka kafirta, wa saddu an sabilillah, suka toshe gabarin hanyar Allah, suka ƙi imani da manzancin manzo a karan kansu, kuma suke toshe wasu su hana su su bi. Sai Allah ya ce qad dhallu dalalan ba'ida. Haƙiƙa sun ɓata ɓata mai nisa. Aka wasa ɓatan su da ɓatan mai nisa ne, domin duk wanda yake shi ya ƙi bin gaskiya, sannan kuma ya ƙi bar wani ma ya bi ta, shi yana kullum ya fanɗare, kuma ƙoƙari yake hana wani. Domin ma'ana sadda, kalmar Larabci shine mala kenan, ka fanɗare, ka bauɗe. To in an ce sadda anil haƙƙi kama a nan wurin kenan, ko sadda an sabilillah, kaga nan ga tafarki kenan, ya sun fanɗare ga hanya tafarki na Allah su a karan kansu, sannan kuma suna ƙoƙari su fanɗarar da wasu. Ɗabi'ar Ahlul kitabi kenan. Allah ya tsare mu, Allah ka shirye da mu, ka tsare mu daga sharrin duk mai sharri. Innal ladhina kafaru wa zalamu, waɗannan ne da suka yi kafirci sannan suka yi zalunci, domin ba zaluncin da ya fi kafirci. Sai Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Allah ba zai gafarta masu ba, ko ba zai shiryar da su hanya ta ƙwarai ba. To a nan kila mai wa'azi sai ya ce, to irin wannan wani wa'azi za a yi masu, tunda Allah ya ce ba zai shirya da su ba? To ai baka san su ba. Wasu ne a cikin kafirai, Allah ya san su, duk wa'azin da za a yi ba za su ji wa'azin ba, kuma ba za su shiryu ba. To masu wa'azi ba a ce masu wane da wane ba ne. Shi mai wa'azi wa'azinsa yake kowa da kowa. Allah shi ya san wanda zai shirya shi ya shiryar, shi kuma ya san wanda ba zai shiryu ba a ƙyale cikin ɓatarsa. Amma kai ba za ka ce yau su wane da wane ba za su shirya a ƙyale su ba. A'a, kai ta wa'azinka, Allah shi ya san bayansa da za su shiryu. Irin wannan kuma da ya rubuta masu ɓata shi ya san su. Kun gane da kyau? Shi yasa ayar ba hujja ba ce akan ka daina wa'azi, ka daina da'awa, ka ce ya Allah ya ce waɗannan da suka kafirta Allah ba zai gafarta musu ba kuma ba zai shirye da su hanya ba, sai dai hanyar jahannama. To ai shi ya san su, ko kai ka san su? Tunda ba a ce wane da wane ba ne. Shi manzo ana iya gaya masa a ce wane munafiki ne, wane kafiri ne, amma kai yanzu za a yi maka wannan wahayin? To shi yasa aikin ka kai ta wa'azi, wanda ya shiryu kana da lada biyu, ladan wa'azin da kai mashi da ladan shiryar da ya yi. Wanda kuma kai bai yi ba kana da ladan isarwa, ladan kana nan. Allah ka samu dace. Kaga irin wannan halaka ta tabbata a kansu, domin aka ce ba za a shirye da su ba illa ɗariƙa jahannama khalidina fiha abada wa kana zalika ala Allah yasira. Mai Allah ya ce?
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Na'am.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, malamai suka ce nan kira ne kuma gaba ɗaya. Ana so a kira al'umma gaba ɗaya, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. Haƙiƙa manzo ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku. Fa aminu khairan lakum. Ku yi imani fa shine mafi alkhairi a gare ku. Wa in takfuru, in kuka kafirce, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasa, nashi ne gaba ɗaya, mulkan ko wa khalqan wa abidan. Wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani sannan ko mai hikima. Allah maɗaukaki ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku ma'abuta littafi. Anan malamai suka ce ana nufin Kiristoci, domin abin da za a faɗi a gaba, la taghlu fi dinikum, kar ku yi azarbaɓi da shishigi a cikin addinin ku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku faɗi komai game da Ubangiji, game da Allah sai gaskiya. Kada ku ce Isa Allah, Maryam Allah, a'a, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Shi Almasihu Isa ɗan Maryam rasulullah, manzon Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, sannan kalmar ce da ya miƙa ta zuwa ga Maryam, wa ruhun min, kuma rai ne, ruhi ne wanda ya hura masa kamar yadda duk ake hura ma sauran halittu rai, sai dai shi ta wata hanya ta daban. Domin nan ruhun minhu, wasu suna daga nan suke neman su ce ai Isa wani yanki ne na zatin Allah. To ba haka ake nufi ba. Ruhun minhu, ruhi ne daga Allah da ya aika Jibrilu ya busa shi a jikin Maryam, kamar yadda za mu ji wasu ayoyi sun bayyana haka. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa, wala taqulu thalatha, kada ku ce uku, wato Allah uku kenan. In tahu khairan lakum, in kun hannu kun daina wancan kafirci na tathlisi, shine Trinity, to wannan shine yafi alheri a gare ku. Innamallahu ilahun wahidun, Allah ɗaya ne, shine abin bauta ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal. Subhanahu an yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata ga Allah ya kasance a jingina masa ɗa, a ce yana da ɗa. Allah ya tsarkaka gabarin ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai nashi ne. To wanda ke da wannan halittun gaba ɗaya, komai da komai, yaushe kuma za a jingina masa ɗa? Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama shine wakili. Wannan ayoyin muka duba ta farko da muka ce kira ne kowa da kowa, ya ayyuhan nas, an kira da su Ahlul kitabi kenan, da kafirai da muminai da kowa duka, an kira su ne cewa qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, manzo ne ya zo maku da shiriya daga Ubangijinku. Ba wai abin da ya zo shi ya ƙirƙiro shi ba, ya ce gashi saƙo ne nashi ne, a'a, daga Ubangiji ne. Allah ke tabbatar da manzancin manzo gaskiya ne kuma daga Ubangiji ne. Ba yadda su wato Ƙuraishawa suke cewa shi ke zuwa ya tsara ya fito ya faɗi ba, a'a, wannan Allah ya ƙaryata su domin ya ce daga Ubangijinku ne. Qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum, ku yi imani shine mafi alkhairi.
Domin rashin imani shine hasara da tafi kowace hasara. Ku imani da Allah, ku imani da manzo, wannan shine alkhairin da yafi kowane alkhairi. Shi yasa muke ma Allah godiya da yamu musulmi, muna fata ya saka mu cikin muminai. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. In kuka kafirce, to fa kafircin ku ba zai cutar da Allah da komai ba, dan ba zai rage komai cikin mulkin sa ba. Kamar yadda in kuka yi imani, imanin ku ba zai kare shi da komai cikin mulkin sa ba. Wannan ana nuna shi yin duk wanda bawa ya zaɓa shi a wurin Allah, to fa an mai bayanin komai. In kun imani shine mafi alkhairi, aljanna na nan. In kuka kafirce, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Allah ke duk abin da ke cikin samai da ƙasai na shi ne. Mun ko karanta da ku a baya, abin da ke cikin samai akwai mala'iku. Mala'ikun nan sama har ƙara take yi, saboda mala'iku da ke kanta ba inda za a aje tafi face akwai mala'ika da ke ma Allah sujada. To kaga in an nan bayan Allah in sun ƙi sun kafirce, me zai cuci Allah da shi? Shi yasa wanda ya musulunci kan shi mawa, wanda ya ƙi ya fanɗare, Allah ya tsare mu. Wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani ne ko mai hikima ne. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Nace mana a nan malamai sun ce wa hadha kasirun fin nasara, shi gulu kenan. Kalmar gulu, la taghlu fi dinikum, ya ku Ahlul kitabi, sai aka ce nasara ake nufi, saboda shi guluwi, kalmar guluwi yana zuwa wajen azarbaɓi da wajen kuma ƙin yadda aka ce kai. To kun san su Yahudawa azarbaɓi suke ko me suke? Abin da muka karanto a baya, mai kuka fahimta na ɗabi'ar Bayahudi? Eh? Ban ji ba. Ta yi kun kasa faɗi, ɗaya ya ɗaga hannu ya faɗa mu. Bayahude me ɗabi'ar shi? Ga wancan ya? Azarbaɓi. To me wuce azarbaɓi? Me ka san me azarbaɓi? Ita ce ɗabi'ar Bayahude? A ba ku duk kun manta yana kuka na'am Alaji. Abinda su aka ce su yi, idan 10 ne su yi uku su ƙin sauran. Wannan azarbaɓi ne? Ko su ƙi ma gaba ɗaya abinda aka ce su ƙi, wannan azarbaɓi ne? To shi ko Kirista shi kuma azarbaɓi yake yi, in an ce ga yadda zai shi kuma sai ya ƙara. To dukka waɗannan sifofi guda biyu guluyi ne, a ce ka yi wajen yin ka wuce yadda aka ce, ko a ce ka yi ka ƙin yadda ake so, ko ka ƙi gaba ɗaya, ko kuma ka ƙin yadda ake so gaba ɗaya. Kowane sunan shi guluwi, wato ifraɗi da tafriɗi kenan. To su Ahlul kitabi nasara su ne suka fi azarbaɓi, duk addinin su ya gini ne akan azarbaɓi, ba wani akan wani abu na shiriya, haka suke, haka za ku ga. To shine sai aka ce kar ku shishigi a cikin addinin ku. Sai aka ce wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku faɗi komai game da Allah sai gaskiya. Shi ko faɗin komai ga Allah gaskiya, ka ce shi kaɗai ne abin bauta, kar ka haɗa shi da kowa, kar ka ce yana da ɗa, kar ka ce yana da mata, kar ka ce da wani wanda za a bauta musu tare. A'a, la taqulu ala Allahi illa alhaq. To su Kiristoci sun yi azarbabin ko ba su yi ba? Sun yi. Shi yasa sai aka ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Shi Isa ɗan Maryam ai manzon Allah ne, ba kamar yadda ku kuke faɗi ba kuke cewa ɗan Allah ne. A'a, manzon Allah ne. Kaga in kuka faɗa mai ba kalmar manzon Allah ba ne, kun yi azarbaɓi, kun ɗauke shi kun kai shi inda yake matsayin da ba nashi ba. Shi manzo ne ba Allah ba ne. To su ko suna ba shi matsayin allantaka. Mun karanta da ku a baya, sun kasu kashi daban-daban, wasu ce mai shi ne Allah ɗin, wasu ce a'a shi ɗan Allah ne, wasu ce shi abokin tarayya ne da Allah, wasu ce Allah uku, shi Allah, uwarsa Allah, sannan Allah Allah, wa iyaz billahi. Kowane a cikin maganganun nan Ibn Kasir ya ce su Kiristoci abinsu kullum bagauniya ce kawai, ba sai ka rasa me ma suke nufi. Su ce ɗan Allah, su ce a'a shi ɗayan Allah ne guda uku, su ce babarsa Allah, a'a shi tare, duk maganganu kowace ba wata magana ta gari. To shi yasa sai Allah ya ce kar ku shishigi, kar ku faɗa ma Allah sai magana ta gaskiya.
Shi Isa ɗan Maryam Almasihu shi manzo ne na Allah, sannan wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalma ce tashi da ya miƙa ta zuwa ga Maryam. Abinda ake nufi kalma ta kun fayakun, ko haka kalma ce ta a ce kasance ya kasance kawai. Da haka ya samu babu uba, ko Jibrilu aka aika zuwa ga mahaifiyarsa, ya je ya busa ta cikin ajihun zananta, ko mu ce ƙofar zananta, mayafinta, shikenan ta sami juna biyu. To shine aka ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, da ruhi daga Allah, kamar yadda aka sa ma kowa ruhi haka shi ma aka sa masa. Ba wai wani yanki ne na ruhin Ubangiji aka yanka aka sa masa ba, wasu daga nan suke halaka, kun gane? Haka malamai suka fassara wannan ayar. Ibn Kasir ya yi magana mai tsawo a kanta. Ayoyi, wata ayar can tana cewa su da aka ce sun shishigi, akwai ayar da take cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhana amma yushrikun. Su Kiristoci shishiginsu bai tsaya a kan shi Isa alaihi salam ba, a'a, har ma malamansu, za mu iya cewa bishop bishop nasu ko rabaran nasu ko kuma fasto fasto nasu, to za ka ga ana ba su wani matsayi na isma, a ba su matsayin sun faɗi magana shi kenan, kai ka ce kamar faɗi ne daga Allah, ana bin su ido rufe. Shi yasa sai Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Sun riƙi wato waɗannan ruhban nasu, su ne malamansu, ko ka ce na Yahudawa ko malamansu na Kiristoci, duk sun riƙe su arbaban, iyayen giji, min dunillahi, ba Allah ba, suna bauta masu kamar yadda suke bauta ma Allah. Yau za ka ga fasto ya faɗi abu shi kenan, ko bishop ya faɗi, ko wani rabaran, shi kenan, sai kai ka ce magana ce saukakkiya. To sai Allah ya ce wal masih na Maryama ko wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Su ba umarce su ba sai su bauta ma Allah kadai, shi kadai, la ilaha illa huwa, babu abin bauta cancanta sai shi, subhanahu amma yushrikun. Wannan aya kenan inda aka ce la taqulu ala Allahi illa alhaq. Ayoyi da yawa sun zo ƙarƙashin nan. Akwai inda Allah ke cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khala min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am, cikin Suratul Ma'ida kenan ko. Wato ainihin ana so a rushe maganar su ta jingina ma Isa allantaka. Allah ya ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun, Masihu dan Maryam ba kowa ba ne face shi manzo ne, qad khalal min qablihi rusul, wasu manzannin sun shuɗe gabanin sa, wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa mai gaskiya ce, ita ce Maryam, kana ya kula ni ta'am, sun kasance da shi da ita suna cin abinci. A wata ayar Allah cewa ya inna mathala Isa inda Allahi ka mathala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wato kwatankwacin Isa a wurin Allah ai kamar kwatankwacin Adam ne, ko? Allah ya halicci Adam da turbaya, sannan ya ce da shi kasance, ya kasance. Kaga ba uwa ba uba kenan. To shi kuma an halicce shi da uwa, sai aka ce kasance, ya kasance. Me wani abin tashin hankali? Me abin da ba za a fahimta ba in ba ɓata ba irin wanda yake ɓatacce? Amma yau ka dubi Kiristoci, shirmen da suke ta yi, su ta faɗin maganganun da ba su da kyau, ba su da daɗin ji, wanda ka sa iya sa sama da ƙasa ta haɗe. Allah ya tsare mu. A wata ayar Allah Maɗaukaki ya ce wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Kaga an fito mana da waccan kalmar ko, wallati ahsanat farjaha. Kaga an kore magana Yahuda da suka jingina mana, suka jingina mata ahsanat farjaha, ta katangance farjinta ta zama tsarkakakkiya. Sai Allah ya ce fa nafakhna fiha min ruhina, muka yi busa mata busa daga ruhinmu, waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta da ɗanta suka zama aya ga halittu gaba ɗaya, suka zama wani abin misali. Wannan duk ana so a nuna mana matsayinta kenan, an gane da kyau. Waɗannan ayoyi duka dalili ne a matsayin cewa Wato abin da ake jingina ma Isa ba daidai ba ne. Inda aka ce alƙaha ila Maryama, ai akwai can wata aya cikin Ali Imran da Allah ya ce qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu. Ka gani, yubashshiruki bi kalimatin minhu, ya ke Maryam. Allah ma to qalatil mala'ikatu, mala'iku suka ce da ita, ya ke Maryam, lalle Allah ya nema maki bushara da kalmomi, wato wata kalma daga gare shi. Shine dai samun Annabi Isa alaihi salam. Kaga kalma ce, sannan kuma ruhi ne wanda suke duk daga Allah, amma ba wai cewa a'a shi ɗan Allah ba ne ko kuma a'a ruhin wani yanki ne na zatin Allah. Allah ya tsare mu da irin wannan maganganun nasu. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa, wala taqulu thalatha, kada ku yi Trinity, ku ce uku, wala taqulu thalatha. Salasa ma'ana Allah uku ko? Intahu, ku hannu, ku bar faɗin wannan maganar. Za ta iya sa sama da ƙasa ta haɗe banda haƙuri irin na Ubangiji ko? Eh, Allah baya son wannan kalmar da suke faɗi, kamar yadda wasu ayoyin suka zo ana nuna yin maganar ma ba ta da kyau kwata-kwata faɗinta, amma yau sai kaga Kiristoci na faɗi, kai kuma musulmi kana runguma su, kana ganin abin da suke faɗin kamar ba laifi ba ne. Innamallahu ilahun wahidun, Allah ɗaya ne. Ku duba, innamallahu ilahun wahid, kaga duk an tura Trinity kenan. Eh, cewa salasa babu, ilahun wahidun, subhanahu an yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata ga Allah a jingina masa ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin samai da ƙasai nashi ne, wa kafa billahi wakila. Na ga waɗannan su ne abubuwa wanda za mu iya kawo ƙarƙashin ita wannan aya. Wajen wannan wato shishigi ɗin, akwai hadisai da Ibn Kasir ya kawo wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kan shi kada a kuzuzuta shi. Duk sadda za a girmama manzo, ya ce la ta ɗuruni kama ɗaratin nasara Isa na Maryam, kada ku kuzuzuta ni ku kai ni inda Allah bai kai ni ba, kamar yadda Kiristoci suka kuzuzuta Isa ɗan Maryam. Fa inna ma ana abdun, ni bawa ne, fa ƙulu, ku ce Abdullahi wa rasulu. Duk sadda za ku yabe ni, ku ce bawan Allah, manzansa, manzan Allah. Annabi duk yaban da za ka mai, to kakai wannan shi yafi jin daɗi, ka ce bawan Allah, manzan Allah. Amma ka tafi yau irin wai wanda suke ɗin nan, 'yan kusha'u ake ce musu, ko 'yan madahu ne, da 'yan gasunan dai maza da mata, wai su masu yabon manzan Allah ne, masoya manzan Allah ne, kaji suna siffanta ma manzo siffofi irin na Allah. Kaga wannan shishigi ne irin wanda Kiristoci suka yi dangane da Isa. Kada ka yadda ka ɗau wata siffa ta Allah ka ba manzo, ko kuma ka ji ana siffanta shi kamar kai ka ce wani garin mutane ne haka, kamar wani alhaji cikin jama'a. Kaga wannan duk kuskure ne. Shi annabi ana yaban shi ga wanda ya san shi. In har za ka shiga ciki, ba cewa za ka yi bawan Allah manzansa ba, kana so ka shiga wajen faɗin siffofinsa na halittarsa da ɗabi'unsa, to sai ka karanta sa ilmance. A ilmance sai ka je ka karanta littattafai na Shama'ilul Muhammadiyya wanda suka tattara siffofin manzo na halittarsa da ɗabi'unsa da halayensa, kuma siffofi wanda hadisai ingantattu suka tabbatar, banda hadisai ruɓaɓɓu da hadisai da'ifai. In baka karanta, to kai haƙuri ka ƙyale yaban naka, kai ta masa salati sallallahu alaihi wasallam. Saboda garin yaban sai ka je ka jefa kanka cikin wuta, Allah ya tsare mu. Saboda shi annabi ba game garin mutane ba ne, ba a azarbaɓi wajen yabansa haka kawai a ce za a auka ana yabansa, yaban da zai iya kai ka ga halaka. Kila ba yaban ba ne, suka ne, ko kuma ba sifofin Allah ne, ko kuma tauye masa na sifofin ne. Shi yasa kullum masu yaban nan su riƙa kame bakinsu. In baka karanta a ilmance, to je ka ka karanta ɗin. In ba haka ko ka ƙyale kawai, ke ta ma annabi salati, za a yi ta maka salati kai ma, kuma za a baka ladan salati ɗin. To, karanto mana ta gaba.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Na'am.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Almasihu Isa an Maryam alaihi salam baya kyamar ya kasance bawa ne na Allah. Walal mala'ikatul muqarrabun. Hakanan su ma mala'iku makusanta Ubangiji ba sa kyamar su kasance bayi ne na Allah. Man yastankif an ibadatihi, wanda duk ke kyamar bauta ma Allah shi kaɗai, wa yastakbir, yake girman kai, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, to da sannu duk Allah zai tattaro su gobe kiyama a matattara ta tashin kiyama, duk za a tattaro su zuwa gare shi gaba ɗaya. Duk wanda suke kyamar bauta ma Allah shi kaɗai da wanda suke girman kai ga barin bautar, to Allah ya ce fa sayahshuruhum ilaihi jami'a. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, amma waɗannan da suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari, fa yuwaffihim ujurahum, su kam Allah zai cika musu ladan su, wa yaziduhum min fadli, sannan ya ƙara masu ma daga falalarsa. Wa amma alladhina stankafu, amma waɗannan da suke kyamar, wastakbaru, suke girman kai game da bautar Allah da kaɗaita shi da bauta, fa yu'adhibuhum azaban alima, zai masu azaba, azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunihi, min dunillahi waliyan wala nasira, ba za su sami wani wato waliyi majibinci gare su ba, ko wani mai taimako da zai kare su daga azabar Allah gobe kiyama. Allah ka tsare mu. To a nan za mu ga an jingi wannan magana duk cikon ta baya ce. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa alaihi salam bai taɓa kyamar ya zama shi bawa ne na Allah ba. Kaga Allah ya gaya mana wannan, shi ba Allah ba ne, a'a, shi bawa ne na Allah. Ko bai taɓa kyamar wannan kalmar ta bawa na Allah ba, ko ya zama mai bauta ga Allah. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan mala'iku makusanta. Ka sa ko wanda suke zaton mala'iku su ma kamar 'ya'yan Allah ne, ko? To su ma mala'ikun da duk kuke ga suna da daraja, suna da matsayi a wurin Allah, ba su taɓa jin cewa suna kyamar su bayi ne na Allah ba. Suwa suke kyama? Su wanda suke yin su kuma ga makomarsu nan. Shine Allah ya ce man yastankif an ibadatihi, duk wanda ke kyamar kyama ga barin bauta ma shi Allah shi kadai. Dan duk sanda zaka bauta ma Allah, ko shi baka bauta mai shi kadai ba, ka bauta mai tare da wani, ko ka ki bauta mashi, duk abu guda ne. To masu wannan da kuma suke girman kai masu sun ƙi bautan, sun ƙi karɓar gaskiyar, sai Allah ya ce fa sayahshuruhum ilaihi jami'a. Allah duk zai tattaro su gaba ɗayansu zuwa gare shi gobe kiyama a mahshar kenan, matattara inda za a tattaro al'awwaluna wal akhirun, na farko da na ƙarshe, duk tun daga farkon halitta har ƙarshe za a tattara fili guda fi sa'idin wahidin. Ranar da take ba wanda zai makale, mun sha faɗi a baya, wani tudu ko wani kwalogo ko wata bishiya ko waye, babu, gaba ɗaya al'amarin ba haka yake ba. To duk Allah ya ce zai tattaro su gaba ɗaya ilaihi, zuwa gare shi. To kaga wannan ba abin tsoro ba ne, wanda suka kyamar bauta ma Allah yau shi kaɗai, suna ta shirmen su, suna ga kamar shi ne daidai. To fa akwai ranar da duk Allah zai tattaro su zuwa gare shi, kuma in ya tattaro su zai sakanka musu ne da abin da suka yi. Allah ya tsare mu da kafirci. Fa ammal ladhina amanu, sai a taɓa can a taɓa can. Amma waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihat, suka bibi imanin su da ayyuka na ƙwarai, sai Allah ya ce fa yuwaffihim ujurahum, su kam Allah zai cika masa ladansa cif cif. An cika lada shikenan, sai me? Sai shiga aljanna. To sai Allah ya ce wa yaziduhum min fadlihi, sannan ya sake ƙara masu kuma daga falalarsa. Wato ba wai abin da suka yi ba ne wannan, a'a, wata fara kai daidai an baka, sai kuma a kwaso wani abu a ƙara maka. Daɗi kan daɗi kenan, alheri kan alheri.
Ɗan adam yana so a bashi, a ƙara bashi. To ga Allah shi zai bamu, ya sake ƙara mana, ya sake ƙara mana, sai mun ce mun yadda. Amma wannan hanyar cewa ake ta fama mu fahimce ta, mu tsaya mu bi ta, mu tsaya kanta, sai ka ga ana ta fama da mu. Allah ka sa mu gane abubuwan nan da muke karanta na ayoyin nan, Allah ka ba mu fahimtar su, fiƙihun da ke cikin su Allah ka sa mu gane shi. Sai Allah ya ce wa ammal ladhina stankafu, ma waɗannan fa da suke kyamar bauta ma Allah shi kaɗai, duk sanda aka ce ilahun wahidun sai ga suna kyama, zuciyarsu ba ta so, sai an haɗa da wani. Eh, a faɗi Allah ba su damu ba, amma da an faɗi wani abin da suke bauta mu sai kaga hankalinsu kuma ya abin nan. Wannan babu kyau ƴan uwa, wallahi ai hattara. A cikin al'umman nan har yau akwai wannan musibin. Cikin al'umman mu za ka ga mutum a faɗi Allah bai tada hankalin shi ba, a saba ma Allah bai damu ba, a faɗi manzo bai damu ba, amma da an faɗi wani shehin shi sai ga yana zambarma, yana wani sowa, yana abin nan. Kwanan nan an yi wannan a garin nan, za ga ai wannan, amma da an faɗi abin nan ɗin da suke girmama sai ka ga mutum yana wato karkarwa. To kaga wannan ai ba a san irin wannan. Allah shi ake so ka riƙa ji a ranka ba wani mai girma irinsa, kuma ka riƙa jin shi ne abin bauta ba kamar shi. A faɗi manzo ka ji ba wani mai matsayi irinsa, shi ne za ka bi bi na kai tsaye, kuma ka girmama shi duk sanda aka taɓa haƙƙin shi ka ji a jikinka. Amma duk sai a yi a taka dokokin Allah da na manzo baka damu ba, amma da za a taka wani haƙƙi na wani wanda kake jin shi ne, ko a ɗan taɓa shi kaɗan, sai ka ga hankalinka ya tashi, jijiyar wuya ta tashi, kai a nan ne za ka nuna kai an taɓa wanda kake ƙauna. To wallahi mu yi hattara. Wa amma alladhina stankafu wastakbaru fayu'adhibuhum azaban alima. Wannan da suke kyamar bauta ma Allah shi kadai, suke girman kai, Allah ya ce za mu yi musu azaba, azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ba za ka sama masu wani majibinci ko wani mai taimako game da abin da Allah zai masu bana azaba gobe kiyama, ya zo ya ce na tsaya ina belin shi, babu shi. A gani ni zan tsaya matsayinsa ni a yi ma azabar, babu. Ko kuma ga kaza zan bayar a fito man da shi, irin yadda ake a nan duniya, nasir ko wali babu su. Sai aikin ka ɗan uwa, in ka yi, in ka bi Allah ka bi manzo shikenan, in kuma ka bar hanya to Allah ka sa mu dace. Ina ga kila nan za mu tsaya, na tsammanin za mu gama surar, to kuma bata ƙarasu ba. Abin da muka karanta daidai Allah ka yi mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure Allah ka gafarta mana ga baki ɗaya.